الله جل جلاله أحد تعالى شأنه.
ما البرق إلا ومضه، ما الستر إلا ظله، ما الغيث إلا فيضه، عم العوالم خيره، صلوا عليه وسلموا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ƙara tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana mai albarka ta wunin Lahadi, yadda muka saba da gabatar da karatuttukanmu a cikin littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imamu Abu Isa, al-Imamu Tirmidhi, Abu Isa Muhammadu bin Isa Tirmidhi, Allah ya yarda da shi. Kuma cikin taimakon Allah muna babi na 15, na 25 a cikin wannan littafi mai albarka. Dama kamar yadda aka faɗa, babi 56 shine a cikin littafin, sauran mu 31. Da fatan Allah ya amfane mu da abin da muke ji. Kuma al-Imam Tirmidhi, Allah ya yarda da shi, ya rubuta hadisai a cikin wannan littafi mai albarka, hadisi a wato hadisai guda 400, hadisai guda 460. Allah ya yarda da shi ya ba mu albarkacinsa. To kuma a yau za mu tashi kan hadisi na 147. Hadisi na 147. Hadisi 147. Hadisan 415. Yau hadisi na 147. A muna babi da ke bayani akan irin yadda gurasan manzon Allah sallama take gurasa. To ita kanta gurasa sai an gaya maka yadda take don ya zama wato in kana da buƙatar kwaikwayo a ciki to ka kwaikwaya, sai ya zama halinka na ɗabi'a da motsi na jiki da ayyuka na addini da al'adu har mu'amala ma ta zama irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka zama irin yadda Allah yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Da rayuwa da mutuwa da wato abin da nake sokewa na aikin haji duka sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka sai ka zama kai baka bambanta tsakanin rayuwa. Wasu na kwaikwayon annabi suka ce wa iya addini ne. Har a rayuwar ma ana so ka kwaikwaye shi sallallahu alaihi wasallam. To shine ke ta kwatanta mana yadda gurasa annabi alaihi salatu wasallam take. Kamar da muka faɗa, yanayin gurasa da alkama, ana yi masa da sha'ir alaihi salatu wassalam. Kuma yana cin alkamar, yana cin gurasar ita kaɗai, yana haɗa ta da dabino sallallahu alaihi wasallam, yana haɗa ta wani zubin da mai narkakke ko kuma daskararren mai, duk an samu yanayi mata haka alaihi salatu wassalam. To yau za mu tashi hadisi a na 147 wanda al-Imam Tirmidhi Allah ya yarda da shi ya ce haddasana Muhammad ibn Bashar haddasana Mu'az ibn Hisham qala haddasani abi an Yunus an Qatadata an Anas ibn Malik qala. Daga Muhammadu dan Bashar, daga Mu'azu dan Hisham, daga mahaifinsa shine haddasani abi Hishamu kenan, daga Yunusu, wanda shi a gaba kaɗan al-Imam Tirmidhi zai bayanin wani Yunus ake nufi, ya ce shine Yunusul Iskaf, wanda wannan hadisin shi kaɗai Aka samu riwayarsa, shi kaɗai ya ruwaita a cikin wannan littafi. An Qatadata, daga Qatadatu, an Anasin, daga Anasu dan Malik, qala, yace: ma akala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama ala khiwanin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cin abinci akan khiwan ba. Menene khiwan? Teburin cin abinci. Ko ya ake ce masa wanda ake tebul ɗin nan da ake na dining table? To bai taɓa cin abinci a kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Suka ce me? Lima fihi min at-tarafuhi wa takabburi, saboda abin da yake nuna alamun jin girma da kasaita. Ba masu cin abinci akan wannan dining table a da, irin tebur da ake a sa kujera, a kawo wani teburin a ɗora abinci a kai, to yana nuna wasu alamu na girman kai da takabburanci da jin ƙasaita. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kauce wa wannan saboda tsananin tawadu'u da gudun duniya na makin Allah, amma kuma bai ce haramun bane, alaihi salatu wassalam. Wala fi sukurrijatin, haka ne? Wala fi sukurrajatin. Manzo Allah sallama bai taɓa cin abinci a cikin abin da ake ce masa sukurrija ko sukurraja, wato ɗan kurkuri za a ce kenan, wani ɗan ƙaramin kwano, kofi ne Laraba suke yin sa da ɗan faɗi haka, wanda a ciki ake zubo ɗan kaman wato ‘yan miya ko ɗan romo ko wani abu wanda mai cin abinci zai dinga haɗawa da shi, yana ƙayatar da shi a wajen cin abincin. Shine sukurraja. Shi ba abinci ake zuba a ciki ba. In an kawo abincin, ga tuwo misali, ga shinkafa, ga miya, ga salad, ga waye, to inda ɗan shi shiga cikin Larabawa har yanzu suna yi, to sai a ɗan kawo maka ɗan wani abu haka, shi za ka fara sha. Eh, kaman romo ne haka ake fara kashi. In ka je duk inda ka je, mafi yawa haka suke, kafin a kama abinci, kamar ko ruwan nama ne ko wani abu, sai a ɗan zubo ma shi a haka, sai a kawo shi. Duk inda muka je wannan tafiyar da muka sai an ka fara kashi, ka sha tukun, ka da kofi ma wani zubin, da cokali wani zubin ake sha. To wannan abin manzala bai taɓa cin abinci, bai taɓa sha, ya taɓa zuwa ya ci abinci a kawo masa wannan abin ba, ya ci abinci da shi. Akan kawo wani zubin a sa kadai irin dai abubuwa da irin na romo-romo ko ɗan soup ko wani abu ake sa ci. To bai taɓa ci a ciki ba. Wala khubiza lahu muraqqaqun. Ba a taɓa yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurasa da gari tankaɗaɗɗe ba. A tankaɗa gari a yi wa ma'aikin Allah gurasa, ai bai taɓa ganin irin wannan gurasa ba. Fa qultu li Qatadata, sai na faɗa wa malam Qatadatu, na ce, shi mai riwaya kenan da Qatadatu shine Yunusu, yace sai na tambayi Qatadatu na ce: fa alama ya kanu ya kuluna? To akan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin yake cin, suke cin abinci a wannan lokacin? Sai ce: ala hadhihi sufar, akan waɗannan sufar suke ci, shimfiɗa. In ka je ai kaga a Maka in za a buɗe baki ai sufura ake kawai ɗan shimfiɗa. A zamanin da da fata ake yin sa, sai a mai maka maɗaukai guda biyu. In za a ci sai a kamo sai a baza. In an gama ci sai a kamo, sai a kamo, sai a haɗe bakinsa, sai a juya shi, sai a zubar da shi. To wannan juyawar da ake a zubar da shi ɗin shine wai tasfaru amma fiha, ta zubar da abin da yake cikinta. Da abin da aka ci za a haɗu, saboda fata tana da santsi, ana ɗagawa sai ya zubi abin da aka ci sai ya zazzayi. To yanzu Laraba za ka suna shimfiɗa ɗan ƙyalle. To duk irin wannan abin da ake shimfiɗa duk sunansa sufra. To sai a shimfiɗa shi kawai sai a ci, ba kan tebur ake hawa ba, ballantana a ji wata ƙasaita ko a ji wata isa, alaihi salatu wasalam, saboda tawazu. Allah ya ba mu albarkacin annabi. Ai a riwayar Bukhari daga Anasu dan Malik ya ce manzo Allah bai taɓa ganin mara ara gifan muraqqaqan, bai taɓa ganin gurasar da aka yi ta da garin da aka tankaɗe ba, hatta laqi Allah azza, har ya gamu da Allah. Wala ra'a shatan samidan, bai taɓa ganin bandar akuya ba, hatta lahiqa billahi ta'ala, har ya gamu da Allah. Ayi banda a ce ga rago Ko ga akuya an yi bandatta an makale ɗin nan a ganta a kwance gaba ɗaya, ma'aikin Allah bai taɓa ganin ta ba. An sha wahalar rayuwa ba don ba yanda za a yi ba, don a nuna wa duniya ba a bakin komai take ba, alaihi salatu wassalam, kuma don a shimfiɗe mana rayuwa. Za mu karanta hadisi a gaba. Nana Aisha in ta ci abinci ta ƙoshi, irin abincin da take so, sai ta fashe da kuka, sai ta ce: "Azkurul hala lati faraqa alaiha rasulullahi duniya." Tuno Annabi alaihi salatu wassalam take, tana tuna irin rayuwar da aka yi a baya, yana sayyidul awwalina wal akhirina, amma bai ci ya ƙoshi ba, alaihi salatu wassalam. Allah ya saka wa Annabi da alkhairi. Kuma duk wannan wahalar da ya yi duk saboda mu ne, duka saboda al'ummarsa su ji daɗi ne. Ya yadda ya tura kansa, ya shimfiɗe musu, ya gyara musu hanya, ba tudu, ba kwari, ba gangare, ba rami, ba ƙaya. Shine ce na bakku akan almahajjatul bayda, hanya tuɗar, lailuha kan hariha, da daranta da ranarta duk ɗaya suke. Ko rufe ido kai ka tafi, inda hanyar ma'aikin Allah ne zaka je. An gyara komai. Allah ya saka wa Annabi da alkhairi. To sacrificing ɗin da iyaye yaran yanzu ba sa yi kenan. Ina da suna wahala dan me? Dan ƴaƴansu su ji daɗi. Amma na yanzu yara nan da suke tasowa ba ma jin kan ƴaƴan a zuciyarsu. To ka wahala ba laifi ba ne dan ɗanka ya yi rayuwa mai kyau. Malamai suna sa misali, yanzu wahainiya idan tana so ta haifi ɗa, to ba sai dai ta haƙura da rayuwa, domin duk sanda ta yi ciki za ta je ta yi ƙwai, to namijin zai haƙa rami ya je ya binne ta, shikenan ta gama ita. Saboda haka sai ta ruɓe, a haka 'ya'yan za su fito har su girma don ta sha wahala. Ta yi sacrificing saboda 'ya'yanta. Ina ganin wani hoto da ake nuna wa yaran China, ƙananan yara ne a primary ɗinsu, nursery, tun suna ƙananan yara ake kunna musu wahalar da iyayen suka yi don su gina musu rayuwa. To in suka gina musu, in kai ƙoƙari ka mayar da ɗanka yanda yake, to in Allah da kai ma zai mai da kai yanda kake. Eh, ai an gane. To Allah ya mana muwafaqa. To ma'aikin Allah ya yadda ya miƙa rayuwarsa da ta duk wanda yake da alaƙa da shi dan ya mai da mu yanda muke. To mu ma in muna son mu zama 'yan halak shine sai mu mayar da shi shi ma irin yanda yake. Ko da ba mu mayar da shi ba, Allah ya mayar da shi, amma dai mu ji shi a ranmu saboda wannan wahalar da ya sha a rayuwa, alaihi salatu wassalam, ba dan kowa ba saboda mu. Allah ya saka Annabi da alkhairi. Qala Muhammad ibn Bashar, Muhammad dan Bashar ya ce: Yunus hadha, Yunus wannan da ake faɗa, alladhi rawa an Qatada, wanda ya rawaita hadisi da Qatada, ya ce huwa Yunus al-Iskaf, shine Yunusu al-Iskaf sunansa kenan. Saboda Yunus din da yawa, akwai Yunusu dan Bukair, akwai Yunusu dan kaza, to kakka rikice, shi wannan sunansa Yunus al-Iskaf. Kuma ba za a kuma karanta hadisin sa a wannan babun ba, an gama, ba za a kuma ba, an gama. Allah ya ba mu albarkacin sa. Haddathana Ahmad ibn Mani'in, Ahmadu dan Mani'u yayi mana hadisi. Haddathana Abbad ibn Abbad al-Muhallabi, Ahmadu Abbadu dan Abbadu al-Muhallabi ya mana hadisi, nisba ce zuwa wato dangin Muhallabu. Can da al-Imam Shafi'i, Allah ya yarda da shi, yake cewa: "Walau la shi'ru bil ulama'i yuzri lakuntu al-yawma ash'ara min Labidi wa ashja'a fil wagha min kulli laysin wa ali Muhallabin wa Abi Yazidi." Haka ya ce ko? Ba dan yawan waƙa yana jawo koma baya ga malamai ba. Yace wallahi da na fi Labidu waƙa, la kuntu al-yawma ash'ara min Labidi wa ashja'a fil waga min kulli laysin, da na zama jarumi sama da duk wani jarumi, wa ali Muhallabin, har dangin Muhallabu sai na fi jarumta. To shine al-Muhallabi, nisba ce zuwa gare shi. An Mujalidin, daga Mujalidu, an Sha'abi, daga malam Sha'abi ko an Masruqin, daga shi malam Masruqu, Allah ya yarda da shi.
Wannan hadisin da'ifi ne, al-Imam Tirmidhi ya kashi a Kitabu Zuhud, kuma saboda shi wannan Mujalid din shine hadisin ya zama da'ifi, suke cewa saboda a ƙarshen shekarunsa ya samu tagayyuri. An Sha'abi, daga malam Sha'abi. Sha'abi dai kun tuno shi ko? Wancan Sha'abi da muka yi zancen sa wancan sati. An Masruqin, daga malam Masruqu. Qala, ya ce dakhaltu ala Aishata, na shiga gurin na Aisha matan ma'aikin Allah sallama. Sai ce fa da'at li bi ta'amin, sai ta ce a kawo min abinci. Kajin da ake girma bako. Wa qalat, ta ce ma ashba'u min ta'amin, ta ce wallahi babu ranar da za a kawo min abinci in ci in ƙoshi, fa a sha'u an abkiya, in na ci na ƙoshi kuma sai na ji ina son in yi kuka, illa bakaitu, kuma sai in yi kukan. In ta ci ta ƙoshi, in tana so ta yi kuka, ta ce kuma sai ta yi kukan. Ƙala, ya ce ƙultu lima, na ce ya uwan muminai, me yake sa ki kuka, wanda ya ci ya ƙoshi kuma ya yi kuka? Ƙala, ta ce azkurul halar lati faraka alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duniya. Allahu akbar. Ta ce ina tuna halin da annabi ya bar duniya, halin da ya rayu ya bar duniya. Wallahi ma shabi'a min khubzin, wallahi manzo Allah bai taba koshi da gurasa ba, wala lahamin, ko ya ci nama ya koshi, marratayn, sau biyu a rana, ya ci da safe koshi, ya ci da rana ya koshi, ba taba ba. Fi yawmin wahidin, a rana ɗaya, ba taba ba. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka annabi da alkhairi, Allah ya ba mu albarkan manzon Allah. To haka ake so, in ka ci ka koshi, to ka ringa tuna wanda ba su ci ba. Ya ake rayuwa irin wanda ba su ci ba, ya suke ji? Idan ana ruwa yana zubowa, ka ji ka a ɗaki cikin aminci, to ka tuno wasu ruwa yana nan yana dukansu. Yanzu yadda muke a zaunan nan a nitse, to mutanen Falasɗin su kuma suna nan suna jiran sai abin da hali yayi. In sun yi sallama sun fito, to sai sun koma, sai an gansu, saboda bala'i da musiba da suke ciki. Allah ka fitar da su. Ɗazuma nake jin wani labari, ko menene ingancinsa, wai ana cewa shugaban ƙasar Iran ya samu haɗari. To, na'am?
Wani sati ya ɓata.
A aka ce haɗari a jirgi.
Ya yi crashing amma ba a gan shi ba.
To, Allah ka laɗafa. To musiba irin ta wa'innan la'anannu, safihun man sa'ahul mannu wassalwa wa ardahul ful wal isa'u, wanda ba sa tsarkin kashi, birrai aladu, inji Busiri. Safihun man sa'ahul mannu wassalwa wa ardahul ful wal isa'u. Khabbiruna ahlal kitabaini min aina ata taslisukum wal bada'u. Waɗanda Allah ya mai da su aladu, waje ala minhumul qiradata wal khanazira wa abadat dagut. Koma baya kaskantattu Yahudawa, ga yadda suka mai da mu. To da za mu mai da Baitul Maqdis zuciyarmu, da Allah zai buɗe shi da idonmu. To amma muka faɗa mu ma yanzu sai kuma shiga sai mu manta. To ana buƙatar mu mai da ita zuciyarmu, saboda Baitul Maqdis ita ce cibiyar musulunci, ita ce mahaɗan musulmi. Kuma alkhairan da yake zuwa duniya, ƙofar sama biyu ce, da ta haramin Makka da ta Baitul Maqdis. To kaji, saboda haka su suna da ilimin da yasa ba za su bar gurin a zauna lafiya ba. Allah kai mana maganin musiba. To haka suke. An ce wani attajiri kwanaki shi ma sai ya fashe da kuka. Me ya faru? Sai ce ya tuno da mahaifansa ne. Ina ma da Allah ya nuna musu sanda ya samu wannan damar. In ana yawo a sama, wallahi sai ya kewaya da su, ba za su taka ƙasa ba. To amma kuma ga damar ta zo yanzu, kuma ba sa nan, sun tafi. To sai nake gaya wani, sai a gaya masa, sai ya bi su da alkhairi, sai ya samu ƴan uwansu kuma ya je yi musu sadaqatul jariya gwargwadon iko duk yanda ya samu sai a yi. To irin wannan ake so, duk sanda damar dai ta zo mutum, to ya dinga tuno irin sanda kuma babu da kuma wanda ba su da shi. Allah ya saka annabi da alkhairi. Da ya tadhiya, ya ba da ransa, ya ba da komai nasa, shi Bai kwanta ya yi bacci ba. Mu ba gashi muna bacci ba, gashi muna nutsuwa, gashi muna zaune lafiya. To in aka yi haka shine zancen. Wasu ga samu malam sarkin yaƙi, Allah malam a ringa kwanciya ana bacci ana huta. Ya ce ba zai yiwu ba yaran nan su yi bacci ni ma in yi. Ba zai yiwu su yi bacci. To in aka shirya sai ka ga Allah ya haɓaka abu. To Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu kamantawa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma da arzikinsa ne duk wannan alkhairin da muke cikinsa, wallahi arzikin ma'aikin Allah ne, wallahi arzikinsa ne. Wannan abin da ya yi, ai da ya tarar da duniya, na bahani ya faɗa, ba gabas ba yamma ba, ba kudu ba arewa, la halalun wala haramun, wala dinun sayyun wala hudan wahti da ba halak ba haram ba shirya, mai cige shiryan ma babu, ba mai neman ta. A bakin Ali ba na da baitin nan da yan faɗa ba mai neman ci da an ce in ka tambaye mutum yau wata rana ce ma bai sani ba. Haka ya kutsa, ya danne, ya wahala. Allah ya ce kai kaɗai na ɗora wa qatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridhil mu'minin. Faqat ka je kai yaƙi ka tabbatar da addinin Allah, amma kai kaɗai na wajabtawa, duk wanda ya zo taya ka shi ba wajibi ba ne in ya zo yi. Shi kuma ya tashi ya ce wallahi la uqatilu walau wahadi, ko zai rage ba kowa sai ni zan yi, sai na gana ceci wannan al'ummar. Duk wannan abin da ya yi saboda mu samu wannan nutsuwar ce, ba don haka ba irin rayuwar da ake a namun daji wallahi ita za mu muna zaune za a zo a kwashe mu wallahi. Shikenan, wanda ya sha ya sha, wanda bai sha ba kuma ya zama bawa. Ya yi iyayensa kuma gashi Allah ya karɓa masa. To saboda haka Allah ya saka wa annabi da alkhairi. Allah kowa arzikin zai ke ci. Yi gashi mu ci mu sha mu kwanta, mu ci nama, mu sha nono, mu sha madara, da abin da muke so sai mu saboda annabi alaihi salatu wasalam. حدثنا محمود بن غيلان حدثنا أبو داود قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يحدث عن الأسود بن يزيد عن عائشة قالت. Daga Mahmud dan Gailanu yace Abu Dawud ya zantan mana a Dayalisi, Allah ya yarda da shi. Qala yace haddathana Shu'batu an Abi Ishaqa, daga Abu Ishaq qala yace sami'tu Abdurrahman bin Yazid yuhaddisu an al-Aswad bin Yazid an Aisha qalat, daga nana Aisha tace ma shabi'a Rasulullahi sallallahu alaihi min khubz ash-sha'ir yawmayn mutatabi'ain. Manzo Allah bai taba koshi da gurasar sha'ir ba kwana biyu a jere hatta qubida, har aka karɓi ransa, har ya koma ga Allah alayhi salatu wassalam. Yi shine ake cewa da ita wadatar ita ce cinyewa. To da an aka tambaya wa yafi kowa kuɗi a duniya, da sai a ce ma'aikin Allah. Eh, amma ba a cewa haka. To wannan shi ke nuna maka cewa ba wai dukiya ba ce ɗaukaka, ba kuma ita ce ƙarshen daraja ba. Eh, a kalli rayuwar ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. In an kalli rayuwarsa to za a samu nutsuwa, za a samu salama, za a samu kwanciyar hankali. Ita wannan duniyar abin da ake ta so a kalle ta kullum, mutum ya gane mecece ita, mecece duniya, gada zuwa lahira. Wanda duk Allah ya taimake shi ya sa kafarsa akan gada ya taka, to ya taka ta da abin da ya samu ya huce. Kada ka bari duniya ta ruɗe ka daga kamai da ita gada, kai kuma kamai da ita gida. To shine aka gina mana latansa nasibaka minad duniya. Kada ka manta rabonka na duniya, ka gwada gwaninta a wajen neman duniya gwargwadon iko. Amma wannan iyawarka za ka yi, shi kuma abin da Allah ya rubuta zai zo. Ba ce ka kwanta ba, saboda annabinmu bai kwanta ba. Ma'anar tawakkali shine qayyid wa tawakkal, ko motsa sai kuma ka jingina. Tawassut kenan, shine tsaka-tsaki. Kar ka dogara da ƙoƙarinka, kar kuma ka jingina da tawakkalinka.
Hausa ta fita kuwa? Kakka dogara da ƙoƙarinka, kar kuma ka saki jiki da cewa wai tawakkalinka ne zai ƙwace ka, saboda abu biyu. Idan ka dogara da tawakkalinka, to gwada Allah kake kenan. Gwaji kake kenan. Idan kuma ka dogara da ƙoƙarinka ko da dabararka, to ka tura ƙudurarsa kenan. Saboda haka sai mutum ya gane me ake nufi. Abin da ake nufi shine su asbab na wannan rayuwar duniyar ka yi su, saboda ba ta kowa ba ce. Ita ba ta musulmi ba ce, ba ta mumine ba ce, ba ta musulmi ba ce. Duk wanda ya yi ta daidai tasa ce. Wanda iya kora ta daidai tasa ce. Lahira kuwa ita ce aka ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Da haka lahira ita aka shirya muminai. Amma kam duniya duk wanda ya kora ta daidai ko baya sallah, to sai ya ganta ta zo masa. Amma duk irin yanda ya kai ga korawarta, shi kuma sai ya jira yin Allah. To shine sai ka samu salama. Shine amfanin karatun zuhudu da ake da karatun irin nasu Imamul Ghazali. Shine zai karanta maka ya za ka yi idan kaza ya zo, ya za ka yi idan ka kalli Allah bayan da yake akan yadda da kaddara. Tumina bil qadari khairihi wa sharri. Sai ce ka gane abubuwa uku. Akwai kaddarar da aka dora maka, ka yadda da kaddarar, ka yadda da wanda ya kaddara maka. Amma kuma ba a ce ka zauna a cikin kaddarar ba. Ko? Shi ne aka ce kamar misalin gobara. Gobara ta kama. A farko dai ka yadda kaddara ce daga Allah. Ka yadda da wanda ya kaddara din shine Ubangiji Subhanahu wataala. Amma kuma ba a ce ka zauna a cikin kaddarar ba. Dole ka nemo asbab da zai sa ka kashe wutar don ka fita daga cikinta. To shi ma haka babu take, kamar talauci kenan. In aka jefo maka, dole ka yadda da wanda ya kaddara, ka yadda ka gode. Kuma ka yadda da ita kaddarar. Menene yadda da kaddarar? Ka gamsu da cewa wannan shine daidai. Sannan ba a lazumta maka kuma an ce ka zauna a cikin ita wannan kaddarar ba. Ka yi muhawala yanda za ka rage wa kanka zafin wannan kaddarar, saboda ita wannan ita ce sharrihi. Khairu kuma in ya zo, to wannan kai godiya, ka yadda da kaddara, bil muqaddari wal qadar wal kaza. Duk daga shi nan Imam al-Ghazali yayi, Sheikh Usman ma ya a cikin wannan. Allah ya mana muwafaka, Allah ya taimake mu. To jama'a, haka ma'aikin Allah ya rayuwa alaihi salatu wassalamu. Wallahi bai saki jiki da duniya ba, kuma zuhudu na gaskiya, ba irin namu ba. Eh, to in ana karanta wannan abubuwan za a samu nutsuwa. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن، حدثنا عبد الله بن عمرو أبو معمر، حدثنا عبد الوارث عن سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس قال، أنس بن مالك الله يدد شي ya ce، ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان. Manzo Allah sallama bai taɓa cin abinci akan teburi ba, dining table. Wala akhadahu akala khubzan muraqqaqan, bai taɓa cin gurasa wacce aka tankaɗe garinta ba, hatta mata, har ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. A haka yi rayuwarsa har ya gama alaihi salatu wassalam. To Allah ya ba mu ikon kamantawa. In lam takunu mislahum fatashabbahu. Ko da ba za mu yi irin yanda suka yi ba, to mu kamanta. Shi nake yawan faɗa, haka kawai ma mutum ya koyi rayuwa ta ƙasa. Wataran ka saba kanka da cin tuwo, cin ita gurasa ce ta samu, duk abin da ya samu ka goge ka saba da cinsa. Ka saba da sa kowane irin kaya ne. Ka saba da hawa kowane irin abin hawa ne. Ka saba da kwanciya akan abin duk da ya samu. Ba sharaɗi sai akan gado ko akan katifa ba. Ka iya kwanciya a komai. Har nake tsokanar ku da azumi nace ko akan bishiya ne, ka tabbatar da in ka kama za ka iya kwanciya, saboda za ta iya zuwa. Lallai ita wannan duniya ba a sakan mata jiki. Haƙuri dai ake yi, a yi ta bi a hankali har Allah ya sa a wuce. Shine kun kamashin fauka ardi shauki ya hazaru ma yara. Tafiya ake akan wato ƙasa ta ƙaya. Ya gani yanzu a ci nan gurin rairayi ne, kuma an cika gurin da ƙaya. Ya za ka bi wajen taka shi? Zan na sanna lagar tumal. Ka ga nutsuwa wajen tafiya. To haka ake tafiya a duniya. Yi haƙuri.
Mu gaya matanmu su yi haƙuri, mu gaya wa 'yan uwanmu su yi haƙuri. Ga yanda ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi rayuwarsa kuma don ya koya mana. Mafi yawan rayuwarsa irin wannan tafi yawa, amma kuma ya yi rayuwar masu hali. Ya yi, yakan ajiye abincin shekara fa a gidansa. Shekara sai ya ajiye abincin shekara ɗaya. Kuma Annabi alaihi salatu wassalamu yakan bayar da abin da masu halin ma ba sa iya bayarwa. Haka ne? Yakan sa riga masu tsada in buƙata ta yi. Alaihi salatu wassalam. Kuma duk abin da zai yakan yi na masu hali. Layya ma sai da ya layya da raƙumi 100. 100 aka ya da ya kora su. Yasa Sayyidina Ali ya je siyo masa, ba na sadaka ba, nasa ne, siyo aka. Alaihi salatu wassalam. Kuma muna ganin yadda ake ta gaya mana dai, yana cin nama. Yana cin naman akuya, kuma yana cin naman kaza, kuma yana cin naman sa. Alaihi salatu wassalam. Balle kuma na raƙumi. An samu duka ya ci alaihi salatu wassalam. Saboda haka in ta juya yakan yi irin waccan rayuwar saboda masu hali su koyi kuma su ga yadda ake da hali. Su ma talakawa gashi an mana irin tamu, mu ma mu koya mu ga yadda ake rayuwa in babu. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine annabin kowa. Shi annabin kowa ne. Kowa ce aka yi koyi shi. In tuɗi'uhu tahtadu. To su 'yan uwanmu shine suke taƙaita gurin kwaikwayon nasa, an ce an kwaikwayo shi kaza a kaza. Ba su san Allah ya ajiye shi komai nasa sai da aka kwaikwaya. Tafiyar sama. Tafiyar sama. Alaihi salatu wassalam. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu ikon kwaikwaitawa. Wannan fili Allah ya raba mu da shi lafiya. Allah ya raba mu da shi lafiya. Allah ka sallame mu da alkhairi. Sharu Gazali Allah ya gafarta masa. Ya zo zikiri da aka gidan Babacin Hannu, Alisadi wa Salati da shi aka yi. Da daddare ya tashi ya tafi gida, sai ya tarar da wani ɗansa ko sai ce dama ban taɓa zuwa gidanka ba, zo mu je in kai ka gida. Ya tafi je kai shi, ya dawo ya samu haɗari. A daren aka yi asibiti emergency. Malam Usaini turo ce a sa addu'a, Sharu Gazali yana cikin halin buƙatar addu'a. Tun da aka kai shi bai san inda kansa yake ba. Kuma Allah ya karɓe shi shekaran jiya. Shekaran jiya kenan ko ya rasu. To haka take zuwa ita. Ba wanda zai tsallake mata. In dai ta zo sai an faɗa. Ba wanda zai tsallake. Ta zo sai an faɗa. Sai dai ta ƙoƙarin aikata alkhairi gwargwadon iko, kuma kar a saki jiki. Mali walid duniya, in ji Annabi, ba ni ba duniya. Ad-dunya mal'una, mal'unatun ma fiha. Mal'unun ma fiha. Duk abin da yake cikin ta tsinanne ne banda ambatan Allah da duk abin da yake da alaƙa da Allah. Sai ka ji ana zahabal fata an ahlihi. Aina al-fatiyyu min al-fata'i. Ko? Gadda alaihi bisafa ahlul mawaddati was safa'i. In ji Ibnu Duraid. Ina matashin nan ɗan kwalisa, zahabal fata an ahlihi, aina al-fatiyyu min al-fata'i. Ina yake ne? Baya nan. Wa sa yastawi ahlul kiba wa zawi ta'addud bil kiba'i. Gadda alaihi bisafa ahlul mawaddati was safa'i. Ma zala yaltamisul khala hatta tawahhada fil khala'i. Yabna al bara innal bariyata la taji'uka bil bara'i. Eh, Allah ya ji kan sarkin aiki. A gurin sannan sai wannan littafin wasa ya latar kanan. To malai mata shari'a yi. Hayya halan nan. Wali ba ya biya mana ita a jami'a tun daga farko har ƙarshe. Wannan ƙasidar. Wasa ya latar kanan sunansu. To malai musu sharhi haka. Kaji ana ta maganganu malam. Masu shiga zuciya. Ma zala yaltamisul khala. Yana can yana ta neman yau da gobe ɗari da kwabo hayam hayam hatta tawahhada fil khala'i. Hatta tawahhada fil khala'i, yana ta neman abin da bai aune ba sai ya ji shi kadai a kabari. Ba kowa. Inda ka ɗauke wutar nan Ni malam ya kwatanta ta. Ɗum! Baka shirya bai gaji, ashe wai yau ni ne. Wai yau ni ne, wai yau ni ne. Yau ni ne. Shin kowa sai dabara. Sai mutum ya sai likkafani ya ajiye a cikin kayansa. Kayan kantin alaƙa. Haka ake, in dai kana ka sa likkafani a cikin kayan ka to za ka ringa tuna ta akai akai. Sha Allah ba za ka bari a yi ba kai ba. Kuma ana son a ringa yawan tuna ta. In ta zo sai ta zama baƙuwa. Allah ya mana muwafaqa.